Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakin Ganga, wallafar Asminat Ziyan. Ita ko Zina gefe ɗaya ne na kanta ke tsabar masifar ciwo. Ba ta fahimtar komai, domin har a kunnuwanta take jin ciwon kamar ta yi ihu ko a cire mata shi. Ciwo kenan mai shigar farar ɗaya. Wanda ya ji yana da lafiya to ya yi ƙoƙarin morarta. Dan taɓa ta yayi ya ce, "Ki gyara." Ganin sirinji a hannunsa ne yasa ta riƙe hannunsa ta ce, "Don Allah ka taimaka ka cire min kaina, ba na so, don Allah." Cikin wata iriyar murya ta marasa lafiya take maganar. Inna Larai kuwa sun koyar da kanta ta yi ƙasa domin ƙwalla na neman gangarowa. Ba ko shakka wanda ya ɗora mata ciwo ne kawai ya san abin da take ji. Dakewa yayi ya bata injection ɗin ta hanyar kanula, yana ta faman yi mata sannu. Ba a fi minti 10 ba bacci ya ɗauke ta. Kacokam yau ga Zina Dr. Mansur ya ɓata lokacinsa duk da yawan jama'ar da ke son ganinsa. A gefen Umaima kuwa kuka take yi mai kwance tunani, ta kasa zaune ta kasa tsaye, har Yusra ta dawo daga makaranta sai faman surutu take yi, amma da ta gaji sai ta daki Yusra don rage haushi. Ai kuwa ta ci kuka tana ta faman kiran Daddy, har bacci ya awon gaba da ita. Umaima kan fushi take yi sosai don har hakan ya shafi yarta, yanda school bus ta ajiye ta haka take bayan dukan da ta sha. Har wuraren ƙarfe 2 doctor bai dawo ba. Kirs take jira ta fashe, sai ga doctor ya yi sallama amma ta basar tare da ƙara cin magani. Banɗaki kawai ya shiga tare da sakarwa kansa ruwa, yana mamakin yadda mata garin gyaran gira suke rasa ido ba tare da sun lura ba, sai komai ya lalace musu sai su ce wai an cuce su. Da wannan tunanin ya fito, riga mara nauyi ya saka tare da doso falon. Tozali yayi da gudan jininsa Yusra. Ransa ya ɓaci sosai da ganin ko yunifom ma ba a cire mata ba, ballantana ta samu arzikin yin wanka. To ita menene laifinta? Ya tambayi kansa, sannan ya fara rage mata kayan jikinta. Cikinta ya faɗa, don haka a hankali ya shafa ta. Buɗe idanuwanta ta yi tana murmushi. Cikin murya irin tasu ta yara ta ce, "Daddy, Mommy ta da ke ni ba ta so na." Murmushi yayi ya ce, "Me kika yi mata, Yusra?" Haɗa ido ta yi da mom ɗin, ta ga ta jefo mata harara, sai kawai ta yi shiru. Kallon Umaima yayi ba tare da ya ce komai ba, ya ce, "Zo ki ci abinci ko 'yar Daddy." Daɗi ta ji tare da cewa, "Daddy, ina alawa ta?" Ɗaukowa yayi ya bata, amma ko da ya je kicin wayan bata girka komai ba. Numfasawa ya sannan ya ce, "Mu je ko Yusra?" Ta ce, "Daddy, abinci zan ci." Shekarun Yusra dai bai wuce 4 ba, amma tana da wayo sosai. Umaima na kallo ya shirya Yusra suka fita. Wani ƙaramin restaurant ya je suka ci abinci, sannan ya wuce asibiti. Suna shiga, Yusra ta rungume Inna Larai tana murna, ita ma rungumo ta yi tana tambayar ta makaranta. Mansur ne ya ce, "Yusra, ga mami na, a gaida ta, bata jin daɗi." Cikin muryar ta yara ta ce, "Ya jiki?" A hankali Zina ta ce, "Yauwa." A lallai Yusra mai sa'a ce, maminki ta yi magana, ya faɗa hakan yana dariya. Dariya ta yi ita ma ta ce, "Daddy, ita ma mami na ce?" Ya ce, "Eh mana Yusra." Sake cewa ta yi, "Ba za ta dake ni ba ko Daddy?" Ya ce, "Eh mana, Allah ya bata lafiya, ki yi mata addu'a kin ji." Nan dai suka ci gaba da hirarsu. A gefen Tahir kuwa ya manna Anwar a kotu akan yayi wa kanwarsa ta jini kuma matarsa da zai aura ciki. Da ya ga an gano shi kuma ya yi nasarar sace ta, har yanzu babu labarinta, kuma yau ne ake sa ran sauraron karar. Hakika Anwar ya girgiza da jin abin da ake zarginsa da shi, kuma abin da ya ƙara rudar da shi shine bidiyon da aka ɗauke shi a lokacin da yake cewa, "Shawara ɗaya ce tak, ki bari a zubar da cikin nan, idan ba haka ba kanki zaki tona wa asiri." Sai bidiyon ya katse a daidai inda Zina ta ɗago kai da niyyar yin magana. Alƙali ne ya ce, "Me zaka ce akan abin da ake tuhumar ka da kuma bidiyon da ke nuna lallai kana da wata alaƙa mai ƙarfi akan Zinatu Habib Jabo?" Cikin rawar murya ya ce, "Ban san komai ba akan abin da ake zargina da shi, ya mai shari'a." Gyara murya yayi ya ce, "Lauyoyin mai ƙara da wanda ake ƙara suna kusa?" "Eh ya mai shari'a. Sunana Barista Bello Bello, lauyan mai ƙara." Shi kuma ɗayan ya ce, "Sunana Barista Yakubu, lauyan wanda ake ƙara." Lauyan mai ƙara na da abin cewa? "Eh ya mai shari'a." Kotu na sauraron ka. "Ya mai shari'a, zan so kotu ta bani dama na yi wa Anwar tambayoyi a gaban kotu." Kotu ta ce, "An baka dama. Ka ce baka san komai ba, amma hoton da ke magana ya nuna cewa kai ne. Ko za ka yi wa kotu bayani?"
Hawaye ne suka sarnano masa, ya ce, "Wallahi ban san komai ba, kuma ni doctor ne." Lauyan ne ya kai kallonsa ga alƙali ya ce, "Ya mai shari'a, wannan kotu ta yi gaggawar yankewa Anwar hukunci kafin ya ɓata mata lokaci daidai da abin da ya aikata, tare da tilasta masa faɗar inda ya kai musu 'yarsu, domin wannan kaɗai." Kafin ya ƙarasa maganarsa, daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Objection, my lord." Ya mai girma mai shari'a, lauyan mai ƙara na ƙoƙarin yankewa Dr. Anwar hukunci da hannunsa, wanda hakan ya saba da sakin layi na huɗu a sashen biye a cikin baka biyu, wanda aka rattaba wa hannu a zangon shekarar 1999. Kotu ta amsa ƙorafi. Barista Bello Bello ka kiyaye ya ce, "Na gode ya mai shari'a, zan so wannan kotu mai alfarma ta dubi halin da 'yan uwan Zina suke ciki, ta kwatar musu da haƙƙinsu don ya zama izina ga mutanen baya. Na gode. Lauyan mai kariya na da abin cewa? Eh ya mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai adalci ta ɗaga mana lokaci kafin mu ƙara bincike. Bayan nazari da roƙon alfarma da lauyan mai kariya ya yi, wannan kotu ta ɗaga sauraron shari'ar nan zuwa 23 ga wannan wata da muke ciki, sannan kuma za a ci gaba da tsare Anwar har zuwa wannan lokaci. Haka aka shigar da Anwar gidan kaso, masu sauraro suka tashi, ana ta tsinewa Anwar albarka bayan ya illata yarinya kuma ya sace ta, inda wasu kuma ke ganin duk wadda aka yaudara sanadin bakin ganga har wani abu ya shiga tsakani to laifinta ne. Idan ta yi nazari da cewa ko mijin aure sai da yardar mace suke samu su cimma buri, ballantana kuma budurwa. Da wannan kowa ya kama gabansa, daga mahara ba daɗi suke ji ganin yadda Tahir ya shiga damuwa akan 'yar tasu, suna ta faman sanya masa albarka. Duk abin da ke faruwa kuwa Khalil ba shi da labari. Shi kuwa Tahir har yanzu hankalinsa ya kasa kwanciya, duk da ya san cewa nasara zubin halittarsa ne, amma kuma labarin Zina yake so ta kowane hali. A fili ya ce, "Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba sai na ga Lawal." Nan ya sake horo iska tare da cewa, "Me yasa ban danne yarinyar nan da mota ba, kowa ma ya huta." Da wannan tunanin ya tada mota ya fita. A can jaba gidan Alhaji Ibrahim, Hajiya Ladidi ce, wato mahaifiyar Tahir, ke iya ƙoƙarinta wurin ganin ta tsaftace falonta. Sai ga Saude cikin sakin fuska ta tare ta kuma ta ajiye aikin, suna ta magana ne irin ta yau sharabo. Saude ce ta kai kallonta ga Ladidi ta ce, "Ke kam kin yi arziki Ladidi da baki zubar da cikin nan ba kuma kika sama masa uba. Ni sai yanzu ma nake da na sani, gashi haihuwar ta fara ja mana baya." Ta ce, "Ke dai bari Saude, ai ni ma godiyar Allah nake yi, kin ga cikin nan ya rufa min asirin duniya da lahira. Ashe shi kaɗai ne kwaina a duniya, tunda na haifi Tahir ko batan wata ban ƙara yi ba, duk da yana son iyali, amma yanzu jikoki yake jira." Haka ne kam, tunda ni malam na Dabe ya ce babu ni babu haihuwa. Zara ido Hajiya Ladidi ta yi ta ce, "Ke bai mutu ba Saude?" "Wallahi yana nan, faɗi da kuwa." Ta ce, "Gaskiya ya iya aiki. Kin san shi ne ya yi min aikin danne cikin da zan auri Ibrahim. Haba, ya za a yi na manta, mu je abin ne laya a makabarta kuma da kika tashi raye cikin tare muka je, ai manta wannan sai dai idan ina cikin kabari. Ai kuwa bara na kawo miki ruwa." Haka ta tashi ta kawo wa Saude har da abinci, ana ci ana hira, can kuma ta kai kallon ta ga makeken hoton Tahir da mahaifinsa manna a jikin bango. Ta ce, "Gaskiya yaron nan babu inda ya rage ki a komai Ladidi, ai shi ne arziki na, babu wanda ya gane har yanzu, kuma har ya mutu kin san ni da ke ne kawai, sai malam na Daba muka san da wannan zancen. Ai kuwa babu wanda zai ji sai dai ƙasa." Ta ce, "Na sani tawan." Haka suka ƙara tafawa. Haka dai suka yi firar tasu. Daga bisani Ladidi ta bawa Saude sabulu da sauran kayan arziki ta tafi abinta. A ɓangaren Zina kuwa ta fara jin sauƙi, sannan idan Dr. Mansur zai mata tambaya dubu fa, to tabbas kuka ne mai zaman kansa take yi a matsayin amsa. Idan ya tuna lokacin da ya buge ta, ya san ba ƙaramin abu ne ya fito da ita ba. Haka dai ya yanke shawarar kai ta gidansa. Domin yanzu ma ya fi alakanta abin da cewa watakila sace ta aka yi da niyyar garkuwa sai ta kubuce. Domin yanayin fatarta da kuma surarta ke tabbatar masa mai wannan 'yar masu da shi ce. A gefe ɗaya na zuciyarsa kuma yana shaida masa cewa ya ɗebo da zafi don Umaima ba za ta taɓa amincewa ba. Da wannan tunanin ya koma gida tare da zummar zai dawo da maraice. Har yanzu Umaima ana nan babu wanka bare wani shirin tarbar miji, sai cin rai ake yi. Cikin sakin fuska ya ce, "Allah ya huci zuciyar sweet." Juyawa ta yi tare da barin kallonsa. Cikin wata murya ya ce, "Haba tawan, menene na yin fushi da ni? Kin san zaucewa nake yi. Don Allah ki yi min magana mana ko zan samu nutsuwa. Duba fa ki gani, daga jiya kaɗai na rame, ba za ki kula da Mansur ɗin naki ba?"
Kin san fa ni patient ɗinki ne. Baki ta turo ta ce, "Ai wata ka hango har da mari na a gabanta, kowa ya kama gabansa mana." Ya ce, "Haba sweet, kin san ke kaɗai Mansur ke gani, sannan ita wadda kike magana a kai da aurenta, kuma wallahi ban san komai a kanta ba. Don Allah ki yi magana mana ko zan samu nishaɗi, kin ji?" Haka ya langabe mata kai, murmushi ta yi ta ce, "Ya wuce, amma ni kaina ba na samun nutsuwa idan na ga wata na raɓar ka." Hannunta ya riko ya ce, "Zo mu yi wanka ki bani abinci, kin ji?" Bayan sun fito ne suka kimtsa ya ce, "Wow, kin yi kyau sosai sweet." Murmushi ta yi ta ce, "Naji, ka san na yi missing ɗinka kwana 2 ko?" Tana wani jujjuya idanuwa tana faɗin haka. Haka ya buɗe hannuwansa ta shige jikinsa tare da ƙanƙame ta. A sanye ta ce, "Mijina, a yanayin nan ya kamata mu yi wani abu." Wuyanta ya shafa tare da cewa, "Ya kamata kan matata." Sai da komai ya kammala suka kimtsa jikinsu sannan suka dawo falo. Mani take a ƙirjinsa. Ya yi gyaran murya ya ce, "Umaima, a ramin nutsuwarki zan yi magana da ke." Ta ce, "Ina jin ka." Ya ce, "So nake ki fahimci me nake nufi. Zan ɗauko yarinyar nan ne na kawo ta gidan nan kafin ta yi magana, kin ji?" Ta ce, "What? A gidana Mansur? Never, wallahi abin da ba zai taɓa faruwa ba kenan." Cikin taushin murya ya ce, "Haba Umaima, ki fahimce ni mana, wallahi tana yin magana ki zartar da abin da kike so, don Allah kin ji?" Ƙwayar idonsa ta kalla ta ce, "Naji, amma ka sani ko daƙiƙa ba zan iya ƙara mata a duk lokacin da ta yi maganar a gabana ba." Murmushi yayi ya ce, "Allah ya bar ni da ke Umaima ta, na yadda da yadda kika ce." Tunda ya baro gidan ya kasa gane wane yanayi yake ciki, saboda ya kasa fassara kansa. Da wannan ya isa asibiti don ya ɗauko Zina. Lokacin da ya isa har sun shirya ita da Inna Larai, shi kawai suke jira. Gaisawa suka yi, ya kai kallonsa ga yatsun kafar Zina da sauri ya ce, "A'udhu billah," domin ya ji ɗarsuwar wani abu a cikin ransa. Ƙarfin hali yayi na cewa, "Inna, taimaka mata dan Allah." Babu musu ko ta riƙo ta. Da kansa ya buɗe motar suka shiga. Bayan ya su ne ya yi musu jagora har ɗakin Umaima, ganin bata falon ciki. Cikin ƙunar rai ta ce, "Ya haka?" Ya ce, "I haƙuri, mun shigo ba da izini ba," tare da cewa ga mai jikin nan. A hankaɗe ta ce, "Sannu." Duk da Zina bata ga yanayin matar nan ba, amma ta san babu sauƙi, da kai ta amsa mata. Ɗakin Yusra ya kai ta tare da nuna mata komai. Cikin muryar kuka ta ce, "Na gode da kulawa." Wani gumi ne babu shiri ya bujiro masa, da ƙyar ya ce, "Babu komai." Haka ya fice daga ɗakin. Yusra ya ci karo da ita, ya ɗauke ta yana mata wasa. Shi dai haka kawai yake jinsa cikin farin ciki, bai san dalilin hakan ba. Umaima ce ta fito ta kalle shi daga sama har ƙasa, ta yi wani guntun tsaki. Dariya yayi ya ce, "Yusra, alawa nake so mai tsinken daɗi." Umaima sarai ta san da ita yake, ta watso masa wani kallo tare da cewa, "Kwalelanka wallahi, ai ka sha ɗazu." Ta ƙara hararsa ta wuce. Dariya ya dinga yi ciki ciki, a ransa ya ce, "Mata mutanenmu." Haka ya ci gaba da yin wasa da ‘yarsa, a haka dai har dare ya tsala. Dr. Mansur sai juyi yake yi yana ganin siffar Zina da kuma siririyar muryarta a ransa. Ya san dai baya son ta, tausayinta ne kawai yake makala a zuciyarsa. Murmushi ya yi da ya tuna kalaminta na farko da ya daki dodon kunnensa, da wannan tunanin ya yi bacci. Tun wayarwar gari ya tashi, dama ba kasafai Umaima ke tashi da wuri ta haɗa breakfast ba, shi yasa yake yin nasa har da na ‘yarsa. Yau kuma har da na patient ɗinsa, aka yi ta faman ɗora abinci. Ita kuwa Zina duk da bata jin ƙarfin jikinta, littattafan Yusra take dubawa, tana mata corrections akan wasu kalmomin. A haka ya shigo ya same su. Yusra sai surutu take mata, hannayensa ya harɗe yana kallon su. A lokaci ɗaya Zina ta ƙara burge shi. Ɗaya daga cikin abin da ya rasa kenan ga matarsa. Tare yayi suka juyo. Har ƙasa Yusra ta tsuguna ta ce, "Good morning, Daddy." Ya ce, "Fine Yusra, ya jikin maminki?" "Ta ji sauƙi, Daddy." Ya ce, "Good." Sannan a ladabce Zina ta ce, "Barka da asuba." Ya ce, "Yauwa, ya jikin naki?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara afuwa." Ta ce, "Amin." Juyawa ya yi yana yaba hankalinta. Sannan ya kawo musu nasa breakfast ɗin. Zina bata ci ba, Fafar ita ma Yusra ta ce ba za ta ci ba sai idan maminta za ta ci. Dole Zina ta dinga ci kamar mai tausayin abincin. Babu laifi yau kam ta ji taste a bakinta. Kuma tana gama cin abincin sai amai. Yusra kuka ta saka, shi kuma sai faman taimaka mata yake yi. Duk Umaima na can tana bacci har yayi medication ɗinta ya ƙare. Sannan yake tambayar ta menene ya fito da ita a daren nan har tsautsayi ya afka musu. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Yaudara ta aka yi ta hanyar wani kuskure da na tafka a rayuwata, wanda kuma shine yayi sanadiyar rasa farin ciki na." "Kamar yaya kenan?" Ɗagowa ta yi ta ce, "Ba daɗin ji, domin ba za ka yadda da ni ba." A susuce ce, "Ki faɗa, zan yadda da ke." Nan ta labarta masa komai tun daga farko har ƙarshe. Hakika ya yi baƙin ciki da jin labarin Zina, sannan ya yi mata alƙawarin ta kwantar da hankalinta, zai taimaka mata duk rintsi.
Kuma komai zaƙin ganga bakinta zai fashe wata rana. Hakika ta ji daɗin kalamansa har zuciyarta, amma hawayen da ke malala sun hana ta godiya. Tun daga lokacin ya fara bata wata kulawa ta musamman, amma a dabarance, yadda duk iya yin Umaima ba za ta iya gano komai ba. A gefen ma kuwa hoton Zina ta saka a gaba tana ta faman kuka. Tana yi Abba na rarrashinta. Ya ce ta yi haƙuri, ta ce fafar ita taƙi sai ya nemo mata ‘yarta. Cikin ɓacin rai ya ce, ita tana can ma ta manta da ke, ke kina nan kina wahalar da kanki a kanta. Sannan kuma an gano wanda ya mata hakan, yanzu haka kes ɗinsa yana kotu, me yasa zaki damu kanki? Ta ce dole ne Abban Khalil, uwa ce kaɗai ta san wani irin so take yi wa ɗanta. Sannan zuciyata ta fara kokwanto akan Tahir, anya ba shine. Bata karasa faɗa ba ya dalla mata mari mai zafi. Baban Khalil, kamare ni? Ya ce eh, ni zaki yi wa daƙiƙanci tare da nuna jahilcinki a fili? To ki sani da Tahir da Zina duka ‘ya'yana ne. Ta ce da bambanci kuma ba zan lamunta ba, duka ‘ya'yana ne, babu bambanci kuma ba zan lamunta ba. Ɗan ɗan uwana nawa ne, aikin banza aikin wafi. Hakika ma ta yi kuka sosai tare da jin ɗacin maganar da ta yi wa mijinta, domin tabbas bata kyauta ba da ta bari zuciyarta ta fara aibata Tahir. Ɗagowa ta yi ta ce Abban Khalil, na yi kuskure, ka yi haƙuri don Allah. Idan ina ƙoƙarin kaucewa ka nusar da ni, zuciyata mai rauni ce, don Allah ka yi haƙuri. Riko ta yayi ya ce ke ma ki yi haƙuri maman Khalil. Ki rage damuwar nan kar ƙwaƙwalwarki ta samu matsala. Shi kuwa Tahir yana kotu inda ya buƙaci ganin Anwar. Bayan Anwar ya fito ne Tahir ya ce barka. Cikin sakin fuska ya ce lafiya dai Tahir, me ka zo nema a gare ni kuma? Nisawa yayi ya ce zan fitar da kai ne amma da sharaɗi. Anwar ya ce Tahir, baka da sauran abin da zaka ce na yadda da kai. Domin bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Kai Tahir, ba fa tsoronka nake ji ba, ka yaudari jininka kuma ka laƙaba min. Yanzu me kake nufi da ni ne? Tahir ya ce uwarka nake nema Anwar, sai aka yi yaya. Kankace mai Anwar ya kwashe Tahir da mari, ya ce iskancinka ya tsaya wa danginku, ni na fi ƙarfin ka ci min mutunci. Idanun Tahir sun kaɗa sosai, wai shi Anwar ya mara. Lallai sai ya yi masa abin da zai yi na damar zuwansa duniya. Haka ya fito cike da ɗacin zuciya. Wayar Mamina ce ta shigo, ya ce na'am ina jinki. A kasalance ta ce me yake faruwa ne da kai? Ya ce menene ma bai faru ba? Ta ce ya Allah, kana ina yanzu? Ya ce me yasa kike son ki sani? A maraice ta ce zan zo na gaya kake. Shiru yayi sannan ya ce Ali na hotel. Ta ce okay, gani nan zuwa. Wata bakar riga ce wuluk ta saka mai santsi, sai bin jiki take yi. Haka ma takalmin kafar ta babu ƙarya. Wannan ne ya haddasa bayyanar hasken fatar ta. Barin turare ta yi kala-kala a jikinta. Sannan ta ɗauko wayarta, gashin kanta ya zubo bayanta duk da cewa ta tufke shi. Ba wani makeup ta yi ba, kasancewar yanzu ta ajiye shi a mental difficulty. Babu ɓata lokaci ta isa, a kwance yake akan tiles ya tada kansa sama. Idanunsa sun kaɗa sun yi jajir, yana tuna saukar hannun Anwar a fuskarsa. Haka ta shigo, ƙafafuwanta ta raba duk da cewa kan tiles ne, ta faɗa masa a hankali. Sajensa ta shafa cikin wani salo ta ce Tahir, abu ne mawuyaci Mamina ta furta hakan, amma na rasa gane me nake so a tare da kai, haɗewarka ne ko kuwa kalamanka? A raunana ya ce ni ma abin da na kasa ganewa da tare da ke kenan. Tsinin harshenta ta sa a bakinsa ta ce me yasa za ka yi bacci kai kaɗai ba tare da ka neme ni ba? Birkicewa ya yi gaba ɗayansa, ya ma rasa inda tunaninsa yake. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da.